Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masoyin Gaskiya na marubuciya Rahinatu M. Abubakar, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Turo baki gaba Farida ta yi ta ce, "Ni dai gaskiya anti ki bar min fatan daga shiga na kwashi ciki sai na huta kamar yadda Aisha ta huta kafin ta haifi Jiniyo." Murmushi Habiba ta ce, "Abin na Allah ne ai Farida. Fatan dai Allah ya nuna mana lokacin. Wata 3 kamar yau ne zai zo. Wallahi anti, in na ji an ambaci wata 3 ya rage sai na ji gabana ya faɗi. Hamza fa baya da sauƙi, ya fiye tsauri da yawa. Ki gani fa yanzu ƙiri-ƙiri ya hana ni na fara aiki, wai na jira sai bayan aurenmu ya duba al'amarin. Duk irin wahalar da na sha gurin karatun nan bai duba ba." Dariya Habiba ta ce, "Ni inda za ki ban nawa ma da kin cire batun aikin nan a ranki. Dan da alama Hamza ba barin ki zai yi ki yi aiki ba. Bai bar ki kin yi kafin ki shiga gidan shi ba ne ba zai bar ki ki yi bayan kin shiga. Ni da ma bana sha'awar mace matar aure da irin aikin nan naku." Turo baki ga Farida ta ce, "Wato anti goya masa baya ma kike yi wato." "A'a, ni bana goya masa baya. In ya ce zai bar ki nawa fatan sa'a ne." Murmushi Farida ta ce, "Wallahi anti in ya ce ba zan yi ba kwata-kwata to na haƙura kenan, kin san ba ina son sa sosai." Murmushi Habiba ta kuma yi ta ce, "Kin yi tunani mai kyau. Nuna masa baki damu ba, hakan ne zai saka ma ya barki. Ke dai ki yi ta addu'a Allah ya zaɓar miki da abin da ya fi alkhairi insha Allahu anti." Nan suka ci gaba da hirar su suna nan zaune agogo ya buga ƙarfe 1. Miƙewa Farida ta ce, "Anti bari na je na yi sallah, na je na ɗauko baby Inti a school." Ita ma yunƙurawa ta ta miƙe da ƙyar tana faɗin, "Ni ma sallar zan shiga na yi." Kowa ɗakin sa ya nufa don yin sallah. Farida na idarwa ta fito riƙe da kaki ɗinta a hannu don zuwa ɗauko Intisar a school. Sai da ta leƙa ɗakin Habiba ta sanar da ita fitar da sannan ta fice daga gidan zuwa school ɗin su Inti. Suna kan hanyar su ta dawowa ne Inti ta kalli Farida ta ce, "Anti Farida, ina son na je gidan su Jiniyo na gano shi don Allah." Kallon ta Farida ta yi da take tuƙi ta ce, "Da gaske baby na?" Ɗaga kai ta yi da sauri ta ce, "Sosai ma." Murmushi Farida ta yi ta ce, "To bari na kira anti na sanar da ita za mu wuce can kar ta ji mu shiru ko." Cike da murna Inti ta ce, "Yauwa my lovely aunty, ina son ki." Murmushi Farida ta yi ta ce, "Ni ma haka my sweet daughter." Wayarta ta ɗauka ta kira wayar Habiba ta sanar da ita za su wuce gidan Aisha. Inti tana son ganin Jiniyo. Murmushi Habiba kawai ta ce, "A dawo lafiya, ku gaida min da Aisha." Za ta ji anti. Daga nan suka yi sallama kowa ya ajiye wayarsa. Bayan sati 2, yau Habiba tun safe take jin ciwon mara da baya amma take daurewa. Mus'ab duk abin da take yi idanunsa na kanta kasancewar yau weekend yana gida bai je aiki ba. Yanzu ma zaune suke a falo suna kallon wani Indian film. Yana lura da yadda take ta cije lips ɗinta. Tashi ya yi tsam daga mazauninsa ya duka a gabanta tare da riƙo hannayenta ya ce, "Habibtina, me ke faruwa ne? Tun ɗazun ina lura da ke sai yatsuna kike yi kina ɓata fuska, ko dai haihuwar ce?" Rintsa ido ta da ƙarfi jin mararta da ta yi ta murɗa ta tare da ƙara damƙe hannunsa da ke cikin nata ta ce, "Marata bayana, kai ko ina ciwo yake min, wayyo Allah na." "Subhanallahi, shine tun ɗazun kika yi shiru kina jin ciwo a jikinki? Maza tashi mu je asibiti. Farida, maza ɗauko mata hijabinta a ɗaki mu wuce asibiti." Da sauri Farida ta miƙe ta nufi ɗakin Habiba, Intisar ce ta matso kusa da su kamar za ta yi kuka ta ce, "Daddy, Momi ce ba ta da lafiya?" Ɗaga mata kai ya ce, "Ki mata addu'a baby na, mominki za ta haifar miki ƙani ne ko ƙanwa." Murmushi yarinyar ta ta kalla Habiba da take ta cije baki ta ce, "Momi, da gaske ne wai za ki haifar min ƙani ko ƙanwa?" Ɗaga mata kai Habiba kawai ta iya yi. Farida bata jima ba sai ga ta da hijabin a hannunta. Amsa Mus'ab ya sanya mata sannan ya riƙe ta ya taimaka mata ta miƙe. Har sun kai bakin ƙofa ya kalli Farida da take biye da su riƙe da hannun Inti. Ya ce, "Maza ki je ki buɗe wardrobe ɗinta ki ɗauko kayan haihuwa suna nan cikin wani leda, ki taho da sauri." Aiko da sauri ta cika hannun Inti ta nufi ɗakin, bata daɗe ba sai ga ta da shi ta fito. Da gudu ta fito harabar gidan saboda bata samu kowa a falon ba sun fice. Ta samu Mus'ab har ya sanya Habiba a mota shiga dai da sauri shi da Intisar kuma a gaba ya ja ya bar harabar gidan. Da isarsu likitoci suka amshe ta zuwa labor room. Ba a ɗauki dogon lokaci ba Habiba ta haifo ƙaton ɗanta mai kama da babansa. Murna gurin Mus'ab baki baya rufuwa. Nan da nan suka ɗaga waya suka kira su Ummi suka sanar da su, nan ya ci gaba da kiran 'yan uwa da abokan arziki na kusa da na nesa ana sanar da su haihuwar.
Bayan an gama gyara baby da uwar suka tattaro suka dawo gida, washe gari sai ga Ummi ta jiro Abuja. Nan aka ci gaba da kula da mai jego, ranar suna na zagayowa yaro ya ci suna Usman. Babu laifi shi ma ya yi goshi kamar Fatima wato Intisar. Haka dai Habiba ta ci gaba da kula da yaron da cikin so da ƙauna har suka ƙare wanka. A wannan lokacin ne kuma aka fara shirye-shiryen bikin Farida. Kacokan suka tattara suka koma Zaria don hidimar bikin. Habiba ce a kan komai na auren. Tana komai da zuciyarta ɗaya ne don Farida ta cancanci komai a gurinta saboda ta nuna mata so. Bayan sati 3, an yi bikin Farida lafiya an gama lafiya, an kai amarya gidanta da ke Kaduna inda mijinta ke aiki, sai fatan zama lafiya kuma. Bayan biki da sati 2 su Habiba suka tattara suka koma Abuja abinsu, sai dai fa sun yi missing na Farida sosai, dan sun yi mugun sabo da ita. To dama dai haka rayuwa take, in babu rabuwa akwai mutuwa. Haka dai kwanaki ya ta kwararawa. Ranar wani weekend Habiba ta shirya ita da yaranta suka taho Zaria, Mus'ab bai biyo su ba saboda wani aiki da ya riƙe shi. Tuƙi Habiba take yi a hankali har suka shigo garin Zaria. Daidai ƙofar doka gurin runabout ba tare da ta lura ba ta buga wa wani mai mota, bakinta ɗauke da salati ta buɗe motar ta fito domin ba shi haƙuri. Shi ma daidai nan ya fito a fusace da zummar yin masifa yayin da hankalin jama'ar gurin ya dawo kansu. Bakinsa ne ya sarƙe, fuskarsa ta cika da mamaki. Bakinsa na rawa ya ce, "Habiba." Ita ma Habiba mamaki ne ya cika ta, bin mutumin take yi da kallo. Cikin tsananin mamaki duk ya baƙi ya rame kamar ba Kasim ɗin da ta sani ba, ɗan gayu mai ji da kwalisa. Cikin danne mamakin da ta ce, "Kasim." Waro ido Kasim ya cikin ruɗu ya ce, "Habiba, anya ke ce kuwa ko idanuna ne dai?" Murmushi Habiba ta ce, "Ni ce Kasim, kana mamaki ko?" Ɗan sosa kai ya ce, "Ba mamakin ganin ki a haka nake yi ba, sai mamakin maganar da na ji kina yi." Murmushi Habiba ta ce, "Ai dole ka ji ina magana tunda Allah ya bani miji ɗaya tamkar da dubu, wanda zai iya rayuwa da ni a kowane irin hali da nake ciki, wanda kuma zai iya sadaukar da nashi rayuwa don ganin ni na rayu, wanda yake yi min so don Allah ba don wani sura ko kyawuna ba." Kunya ce ta kama Kasim, cikin jin nauyi ya ce, "Don Allah Habiba ki mance da komai da ya faru tsakanin mu, ki yafe mu. Wallahi haƙƙinki da na 'yan mata ire-irenki shi ke bibiya ta yanzu. Na san ban kyauta muku ba, na cutar da zuciyoyinku. Don Allah ki yafe min." Murmushin kan leɓɓa Habiba ta yi ta ce, "Ai ni tuni na yafe maka Kasim, tuni na mance da komai, na fuskanci sabon rayuwa. Rabuwa da ni da kai alkhairi ya zame min. Ni ko yanzu me zai dami rayuwata bayan Allah ya azurta ni da baiwa kala da baiwa. Bayan ya azurta ni da baiwa kala-kala, ya yi min arziki da miji. Ya bani ‘ya'ya sanyin idaniyata, ya buɗe min baki wanda da bani da shi. Alhamdulillah. Wallahi babu komai zuciyata, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Tana gama faɗin haka ta saka kai cikin motar ta ɗauko bandar ɗin 'yan 200 ta miƙa masa ta ce, "Ga wannan ka rage asarar da ne maka. Ka yi haƙuri ban lura da zuwanka ba ne shi yasa." Ai kuwa hannu biyu ya sa ya amsa yana godiya don yana matuƙar buƙatar su. Bata saurari godiyar nasa ba ta shiga motar ta ta tada ta bar gurin don har sun fara haɗa gosulo a gurin. Da kallo Kasim ya bi motar nata har ta ɓace wa ganinsa, ya ƙara jinjinawa halin rayuwa. Ya yarda rayuwa ba komai ba ce. Gaskiya ce duk ta yadda ka ɗauki rayuwa ta haka take zuwar maka. Bayan wani lokaci, rayuwar Habiba a garin Abuja da 'ya'yanta da mijinta Mus'ab rayuwa ce da aka gina ginshiƙin sa da soyayya ta gaskiya da amana, irin wacce ta yi ƙaranci a wannan zamanin. Wanda ta yi ƙaranci a wannan zamanin namu, rayuwa ce a bar kwatance kuma a bar sha'awa ga duk wanda ya san me rayuwa ke nufi. Rayuwa ce wadda ke cike da ƙauna da soyayya, yarda da girmama juna. Babu abin da suka sanya a gaba ɗaya. Ba abin da suka sanya a gaba daga aikin su sai kula da 'ya'yansu da taimakon al'ummar musulmi. Shekara na zagayowa Habiba ta sake dire 'yan biyu maza zar, an bar su da sunansu wato Hassan da Hussaini. Lokacin ne Habiba ta tattara kayan Intisar ta bawa Aisha ita. Wacce a lokacin ita ma yaron ciki ne da ita don ta lura yarinyar ta fi son zaman gidan Aisha fiye da gidansu. Aisha da Mustapha sun yi murna sosai da wannan kyautar. Haihuwa a kufi a kufi ga Habiba don shekarar Hassan 2 ta haifi gambansu mai sunan Mama wato Suwaiba. Aisha kuma yarinyar ta mace ta haifa wacce aka saka mata suna Halimatu Sa'adiya. Rayuwa ta yi wa kowane ɓangare daɗi don Farida ma yanzu haka yaranta biyu Farhat da Fawwaz.
Arziki kuma sai daɗa bunƙasa yake yi gurin wani. Gurin wani ma'aikacin kamfanin Mus'ab yake samun labarin Zulaihat ta koma ƙauyen su, ɗan kawunta ya ce ba zai iya riƙonta ba. Umara ba ta wuce su duk azumi, haka aikin hajji duk shekara. Rayuwarsu dai san barka, in ji Habiba. Alhamdulillah, masha Allah la quwwata illa billah. A nan na kawo ƙarshen littafin Masoyin Gaskiya. Ina miƙa godiyata ga masu sauraronmu a koda yaushe. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku ƙayataccen labarai.